Yayye 'yan ƙaramar hukumar Gwale da tawa da maza da mata sun kirawo mu sun ce Abdullahi Abbas shine uba. To mun yarda duk wani talaka a ƙaramar hukumar Gwale ya zo ya bi Abdullahi Abbas, ya taimaki mutane a baya kuma zai yi a yanzu a gaba da yardar Ubangiji.
Ya mana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai, in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Da farko muna gode wa Allah Ubangiji Subhanahu Wata'ala da ya halicce mu kuma ya ba mu rai da lafiya har mu kai wannan lokaci. Muna ta ganin ishara kala-kala na Ubangiji ya ce ke nuna wa al'umma duk abin da aka yi musu haƙi ya jira dama. Shi yasa Ubangiji ya faɗa duk abin da wani ya zalunce ku, kai kukan ku gare ni, kuma idan kun kai kukan ku zan share muku. Yau kantoman jihar Kano ya zalunci mutanen jihar Kano da dama, wasu daga ciki ba illa mutanen filin Idi, mutanen Hajji Kam da gurare dai daban-daban. An rusa musu guri wanda ba bisa ka'ida ba kuma ba bisa doka ba.
Ba ka ganin bayyana suka cewa ku ne kuka yi ginin ba bisa ka'ida ba?
Ai gwamnatin tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje sunansa gwamna, Abba Kabir Yusuf da ya zo sunansa gwamna, amma yanzu sunansa kantoma. Don yanzu ba zan ce masa gwamna ba ko zan tun da har kotu bi ta ce kantoma sunan ta ce ta watsar da kai.
Ai sun ɗaukaka ƙara kuma har yau har gobe shine a matsayin gwamnan jihar Kano.
Eh, gaskiya ne, yan kwanaki ne wannan suka rage, kuma wannan ya tabbatar shi sa haƙƙin al'umma da aka zalunta kusa yana daga cikin musabbabin abin da ya janyo wannan abubuwan. Shi yasa muna kira ga duk wanda zai zo gwamnati, kar ka zo da fushin wani, ka zo yanzu ba ina wannan ba, duk wanda yake siyasa idan zai yi biyayya ga irin tsarin da yanzu kamar Musa Ilyasu, sanda aka ce ma ya faɗi shari'a, idan ka ji magana shi zaka san mutum ne mai tawakkali. Ya ce na gode wa Allah da na samu a kotun farko, kuma kotu ta biyu na zo Allah bai yi ni ba ne. Ya gode wa Allah kuma ya yaba wa al'umma da waɗanda suka bashi gudunmawa, ya ce kuma a zo a ci gaba da siyasa. To irin wannan siyasa aka buƙata, ba a buƙatar siyasa ta fushin wani ko nufaƙa ko kuma ka zo kana jin zafin sai ka cutar da wani.
Ba a ganin ba a ce wannan maganganun kamar da cikin gida kake ba, duba da ku ne yanzu kuke ta ikirarin cewa in kun shigo za ku yi kaza, za ku yi kaza.
Mu duk in muka shigo da yardar Ubangiji ba wannan tsarin da za a yi. Yacce Nasiru Yusuf Gawuna ya faɗa da farko, idan ya shigo gwamnati za a yi gwamnati ta sulhu, gwamnati ta jama'a, gwamnati ta tsari, gwamnati ta tunani.
Kenan za ku dora a duk inda wannan gwamnati
Wallahi duk abin da Abba yi mai kyau za a ɗaura, amma fente-fente da ya ta yi wannan ba abu ne wanda yake buƙata. Abin da aka fi buƙata a jihar Kano a yau, a tsarin da ake ciki, jihar Kano mun cutar da kanmu kuma yaudarar mutane ake ta yi. Yanzu ana iban ɗalibai ana kai su ƙasashen waje. Ni da kai ɗan jarida, ni mun wuce wannan gurin. Yau mun yi girman da idan an ɗauke mu an kai mu gaba, wallahi duk abin da za mu nemo sai dai mu nemo ya zama na baya. ‘Ya'yanmu da ‘yan uwanmu da ƙannenmu da abokananmu su ya kamata, na ƙasa su ya kamata. Yanzu a unguwata ta Rinji, makarantar firamare, muna da ɗalibai da na je na lissafa ɗalibai ɗaya ɗaya 1,500, malamai 10 ne a makarantar. Yanzu ka ce wannan ta yaya yaro zai tashi da foundation mai kyau? Ba zai taɓa tashi da foundation mai kyau ba. Yasa mu cire maganar mu faɗa kan mu gaskiya, foundation ɗin tun daga farko ne ba a yo shi ba. Lokacin Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau ya iya bakin ƙoƙarinsa, lokacin Rabiu Musa Kwankwaso daida ya iya bakin ƙoƙarinsa, da Abdullahi Umar Ganduje ya zo ya yi fatali da wasu, shi ma ya yi gyare-gyare a wasu. Abba da ya zo ga abin da ya kamata ya ɗaura, amma an ɓage ɗaukar yara ana kai su ƙasashen waje. Wallahi ba shi
Ba ka ganin gwamnatin ba ta yi nisa ba shi yasa ba a je ga kan wannan abubuwan?
Ni ina gaya ma, ai kwangila ce a ita wancan ake fitarwa, ita kuma wannan ba za a fitar da kwangila ba. Wancan wasu shugabanni ne ake ba su kwangila, wannan kuma ba za a fitar da kwangila ba. Yasa muna kira ga duk ɗan jihar Kano a fito, gwamnatin Malam Nasiru Gawuna da za a zo, da yardar Ubangiji za a gwamnati cikin tsari, cikin lallaba mutane da kuma tsara mutane yacce za a nuna musu yacce gwamnati za a yi ta. Amma wallahi duk wanda ya cutar da jihar Kano ba za mu bar shi ba. Shi yasa muna kira ga mu talakawan karamar hukumar Gwale gabaki ɗaya, maza da mata, yara da manya, mun faɗa musu daga wannan ranar Abdullahi Abbas Sunusi shine jagora kuma shine leader. Mun yadda Abdullahi Abbas za mu bi shi a matsayinsa na jagora kuma a matsayinsa na shugaba a ƙaramar hukumar Gwale. Duk abin da za mu yi a ƙaramar hukumar Gwale daga wannan lokacin, mun yadda ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Abbas Sunusi za mu yi, ba za mu yi shi ba a ƙarƙashin jagorancin wasu mutane. Lokacin da PK ɗan da goyi Yanzu a lokacin da
Da fa ana jiyo ka kana sukar shi Abdullahi Abbas, yanzu kuma me yasa kake ban shi?
Ai tsari ne ya janyo na siyasa. Baya Abdullahi Abbas bai ɗauke mu 'ya'ya ba, ya ɗauke mu 'yan bora ake cewa ko muwa. Mu a yanzu tunda ya kira mu ya yadda mu 'ya'yansa ne, to mu ma mun yadda shi uba ne. Amma a da bai ɗauke mu 'ya'ya ba, shi yasa mu ma ba mu yadda da tsarinsa ba a baya. Amma a yanzu ya ce ya yadda da mu.
Duk da a baya Duk ayyukan da yake a ƙaramar hukumar ku, ku ba ku ɗauke shi ba saboda bai jawo ku a jiki ba, kenan ba aikin al'umma kuke yi ba.
Bai gayyace mu cikin tsarinsa ba, kuma bai yadda mu 'ya'yansa ba ne, shi yasa mu ma ba mu bi shi ba. Amma yanzu ya yadda mu 'ya'yansa ne, yasa mu ma mun yadda mu wannan.
Kenan ta kanku kuke ba ta al'umma ba.
Ai muna yi ta al'umma. Ni a nan gidan sai da na faɗa, Abdullahi Abbas a unguwata ta Rinji ya gabatar da block guda ɗaya na makaranta wanda duk duniya, shi yasa na yaba masa, na gode masa. Amma bai yadda mu 'ya'yansa bane, bai neme mu ba a lokacin. Amma yanzu ya neme ni, magoya bayansa sun neme mu, yayye 'yan ƙaramar hukumar Gwale da tawa da maza da mata sun kirawo mu sun ce Abdullahi Abbas shine uba. To mun yadda duk wani talaka a ƙaramar hukumar Gwale ya zo ya bi Abdullahi Abbas, ya taimaki mutane a baya kuma zai yi a yanzu a gaba da yardar Ubangiji.